Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa da Macijiya kashi na 14. Shi kenan na ce, amma ka sani cewa muddin idan na gano kai waye sai na hukunta ka. Isar su hostel ɗin ke da wuya suka ga Du'a tana ta faman girma a ƙasa, yayin da gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta na ƙoƙarin juyawa tare da lanƙwasawa. Hankali tashe suka nufi inda take da sauri yayin da suka ɗaga ta sama tare da kwantar da ita kan gado. Ɗaukar fiye wata Maryam ta yi tare da ɓalla mata maganin sannan ta miƙa mata. Girgiza kai Du'a ta yi alamun ba ta son shan magani. Jiki a mace Nasirin ta ce, ki yi haƙuri Du'a, ki sha maganin nan. Idan ba ki sha ba ta ya za ki warke? Ki daure ki sha. Wannan abin da muke yi fa duk don saboda lafiyar ki ne. Girgiza kai kawai Du'a ta yi tare da miƙa hannu ta karɓi maganin ba tare da ɓata lokaci ba, ta zuba maganin a bakinta tare da kora maganin da fiye wata. Ajiyan zuciya ta shiga saukewa cikin tsananin ciwo ta ce, Maryam, ina jin raɗaɗi sosai, ku taimake ni, ba na so na mutu. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikina ciwo suke min tamkar za a fitar da su. Jin haka ya sa hankalin su Nasirin ya ƙara tashi. Kau da kai gefe Nasirin ta yi, don idan ta ci gaba da kallon ‘yar uwarta a cikin wannan halin tsaka mai wuyan komai zai iya faruwa. Saurin share hawayenta ta yi sannan ta ce, ki yi haƙuri Du'a, insha Allahu za ki samu sauƙi. Yanzu ki taso kawai mu kai ki asibiti a ƙara miki ruwa ko a yi miki allura. Ina ga hakan zai fi, don na kamar ciwon ƙaruwa yake ba raguwa ba. Saurin girgiza kai Du'a ta yi alamar a'a. Ƙwarai kuwa Du'a, maganar Nasirin gaskiya ce, ki tashi mu kai ki. Suna cikin haka Maryam ta ji wayar tana ruri. Mai da kallonta kan wayar ta yayin da ta ga mai gari bayyana kan sikirin ɗin wayar. Zaro idanuwa ta yi waje yayin da ta mai da kallonta kan Du'a ta ce, Du'a, mai gari ne ke kira na, kina ganin na ɗaga? Amsa Du'a ta bata da cewa, kar ki ɗaga don Allah, ba na so san ban da lafiya, ga sakamakon jarabawa ta ban faɗa musu ba. Kawai ki rabu da wayar ta ci gaba da ringin, ba na so su ji abin da ransu ba zai yi daɗi ba. Amma ba kya ganin cewa kin ɗaga wayar ba ta da amfani, cewar Maryam. Sannan ta ƙara da cewa, kar ki damu, babu abin da za mu ji sai alkhairi. Kuma ki kwantar da hankalinki domin kada ya gane cewa ba ki da lafiya. Shi kenan kawai Du'a ta furta. Bismillah Maryam ta tana mai kai hannu kan wayar ba tare da jinkirtawa ba ta ɗauki wayar tare da sakawa a sifika ta yadda kowa zai ji. Sallama ta yi yayin da mai gari ya amsa sallamar ta gami da cewa, fatan kuna lafiya ‘yata, kuma fatan ban takura muku ba. Murmushi ne ya ziyarci kan fuskar Du'a wacce ke kallon Maryam waya riƙe a hannunta. Amsawa Maryam ta yi da cewa, haba mai gari, babu wani takura wallahi. Mu da ya kamata mu yi farin ciki mene namu na damuwa? Fatan dai su Inna Wuro da mutanen ƙauye na cikin ƙoshin lafiya. Amsa mai gari ya bata da cewa, duk suna lafiya ƙalau ɗiyata. Yauwa, shin ‘yata Du'a na kusa ki miƙa mata wayar? Eh, tana kusa, bari na bata wayar. Maryam ta faɗa tare da nufa inda Du'a ke kwance sannan ta miƙa mata wayar. Karɓar wayar Du'a ta yi tare da kara a kunnenta sallama riƙe da bakinta. Amsa sallaman mai gari ya yi yayin da ya faɗin wa alaikumussalam. Murmushi ta yi a wahalce don ita kaɗai ta san irin raɗaɗin da take ji. Cike da farin cikin jin muryar ‘yarsa Du'a mai gari ya ce, ‘yata kina lafiya? Ya karatu? Fatan dai kina jin daɗin birni sosai ko ba kamar ƙauye ba. Idan ba kya jin daɗi ki faɗa min zan zo in sa a ɗauke ki. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta ce, ka kwantar da hankalinka, komai lafiya ƙalau, kuma ina jin daɗin karatuna a birni sosai fiye da ma na ƙauye. Masha Allah, haka ake so. Yauwa Du'a, ina so na sanar miki da wani babban abin farin ciki. Rintsa idanuwanta Du'a ta yayin take jin kanta tamkar zai tsage gida biyu. Murya a wahalce ta ce, ina jin ka, faɗa min. Ɗan jim mai gari ya yi jin muryarta ya yi ƙasa yayin da ya ji kamar akwai abin da ke tafiya ba daidai ba. Cike da damuwa mai gari ya ce, ‘yata lafiya kuwa kike? Na ji muryanki ya yi ƙasa kamar ba ki da lafiya. Ba haka na saba jin muryanki ba Du'a, ki faɗa min me ke damunki, ko dai ba ki da lafiya ne? Ganin cewar mai gari ya fara zargin cewa ba ta jin daɗin jikinta ya sa ta saurin sakin fuska tare da sakin murmushi tamkar yana gabanta ta ce, haba mai gari, babu komai fa, kawai dai gajiya ce shi ya sa, amma babu abin da yake damuna.
Yanzu ka faɗa min abin farin cikin da ka ce za ka faɗa min. Gyaran murya mai gari ya sannan ya ce, babban abin farin cikin da nake son faɗa miki ba komai ba ne illa sanar miki cewa mahaifiyarki wacce kika ɓata ƙuruciyarki da komai naki a kusa da ita ba tare da kin ji ko da maganarta ba ko motsinta, to ta farfaɗo daga doguwar sumanta. Kuma babu abin da ta fara ambata sai sunanki. Zumbur Du'a ta miƙe tsaye yayin da jiri yake shirin ɗibarta. Ganin haka ya sa su Maryam suka yi saurin rirriƙe ta, bata san sanda ta fara wasu zafafan hawaye ba saboda jin furucin mai gari. Jikin Du'a ne ya fara kakkarwa, cikin dakewa ta ce, kana nufin mahaifiyata ta farfaɗo? Tabbas wannan babbar rana ce a gare ni. Dole ne na yi murna tare da yin farin cikin ganin wannan rana. Murmushi mai gari ya yi sannan ya ce, yauwa, to ya kamata a ce ki dawo gida yau ɗin nan, kar ki kai gobe domin ki zo ki ganta, don ta fi kowa ƙaguwar ta ganki, cewar mai gari. Sosa kai Du'a ta yi ta so cikin ƙasa da murya ta ce, ka yi haƙuri, ba zan samu damar zuwa yau ba saboda yamma ta yi, amma gobe insha Allahu zan bar duk abin da nake yi na zo. A'a Du'a, ba na so ki kai gobe a birni. Yau mahaifiyarki take buƙatar ganinki, ya kamata ki zo cikin gaggawa domin ta yayi kewar 'yarta ƙwaya ɗaya tilo, cewar mai gari. Jin haka ya sa Nasirin ta ji jikinta gaba ɗaya da gaɓoɓin jikinta sun mutu. Kuka ta ji na ƙoƙarin ziyartar ta. A hankali ta ja dogon numfashi yayin da ta fara karanto addu'o'in tsari daga mutum ko aljan. Miƙewa ta yi tsaye tare da ficewa daga cikin room ɗin ba tare da ta bari su da sun ga fitarta ba. Ka yi haƙuri, zan zo insha Allahu, ta faɗa tare da katse wayar. Nasirin ba ta nufi ko'ina ba sai can cikin garden ɗin makarantar. Zama ta kan kujera tare da ɗage kanta yayin da wasu hawaye masu zafi suka fara zarya kan kuncinta. Jin garin ta gaba ɗaya babu daɗi, yayin da tunaninta gaba ɗaya sun tafi wajen mahaifiyarta tare da jin cewa kamar ta tunkari faɗuwa ne ba nasara ba. Cikin tsananin gajiyawa da sarewa ta ce, kenan mahaifiyata ba ta san da ni ba, iya Du'a kawai ta sani. Ashe ni ce kawai nake wahalar banza ina neman ta ko'ina cikin wannan ƙasar. Duk laifin mahaifina ne, na san duk laifinsa ne. Wayarta ta ji ta yi vibrating ta cikin aljihun rigarta doguwa. Zura hannunta ta cikin aljihun tare da zaro wayar daga cikin aljihun, sannan ta kalli wayar. Sarki mai martaba ne bayyane kan sikirin ɗin. Kamar tana jiran kiransa ya sa ta ɗauki wayar da sauri. Kafin mai martaba ya yi magana ta riga shi magana cikin yarensu na Telugu ta ce, Mai martaba, me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka raba ni da mahaifiyata tun ban san inda kaina yake ba? Me yasa baka bar ni da mamata ba ka raba ni da ita? A ko'ina a koda yaushe ina yawan ganin iyaye da yaransu suna rayuwa da nuna wa juna soyayya da kulawa, amma kai naka daban ne. Farko ka raba ni da mahaifiyata, a koda yaushe mafarkinka shine ka gurɓata min tunani. Me yasa a duk sa'in da na tambaye ka ina mahaifiyata sai ka yi min shiru ka ce ba ka so na tambaye ka? To akan dalilin me? Na san dai haka kurum ba tare da ƙwaƙƙwaran hujja ba mahaifiyata ba za ta rabu da kai ba. Dole akwai wani abu a ƙasa wanda ka aikata ko kuma kana da wani mummunan gurɓataccen hali wanda ka daɗe kana ɓoye mata, rana tsaka kuma asirinka ya tono. Idan ran sarki ya kai dubu to ya ɓaci. Cikin ƙololuwar ɓacin rai ya daka mata tsawa sannan ya ce, Gimbiya, ni fa kike gaya ma waɗannan maganganun? Shin wa ya baki labarin ƙarya cewa mamarki tana raye? To ki ji na faɗa miki, mahaifiyarki ta mutu tun shekaru da suka gabata. Ranar da ta haife ki ta yi bankwana da wannan duniyar. Ƙarya ne. Wannan maganar sam ƙarya ce, mahaifiyata tana raye bata mutu ba. Kuma na gano cewa ba ni kaɗai ta haifa ba, mu biyu ne, kuma mu ɗin tagwaye ne masu matuƙar kama. Dama ka san ba za ka iya kula da mu ba ka haife mu? Shiru mai martaba ya yi, yayin da yake matuƙar mamakin maganganunta. Can ƙasan maƙoshinsa yake jin tamkar zuciyarsa za ta fashe saboda tsananin ɓacin rai. Ajiyan zuciya ya sauke gami da cewa, ‘yata ɗaya ce ƙwallin ƙwal, ba ni da wata ‘ya bayan ki. Duk wanda ya ce miki ke ɗin kina da ‘yar uwa ƙarya ne. Don haka ki bar duk abin da kike yi ki dawo masarauta kafin wayewar garin gobe. Cikin ƙunan zuciya Nasirin ta ce, me zan dawo na yi maka? Wai kai wane irin mahaifi ne mara fahimta? Kwata-kwata ba ka nuna min kulawar da kowace ‘ya za ta buƙata daga wajen mahaifinta. To ka sani cewa muddin ban ga mahaifiyata ba, to ba zan taɓa dawowa masarautarka ba. Nasirin, ki dakata.
Idan kika ce za ki je mutuwa za ki yi. Mahaifiyarki da kuma 'yar uwarki gaba ɗaya sun mutu. Ni na san da hakan, cewar Mai Martaba. Ta yaya za ka shaida cewar sun mutu? Kai ka kashe su? Ko kuwa kai ka saka aka kashe su? Amsa Mai Martaba ya bata da cewa, ki dawo masarauta Nasirin, zan yi miki bayanin duk abin da ya faru. Katse wayar Nasirin ta tare da wurgar da ita a fusace ta fashe da kuka. Juyawa ta yi suka ci karo da Maryam. Share hawayenta ta yi yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Maryam ta yi sannan ta ce, wace ce ke Nasirin? Menene alaƙar ki da Du'a? Me yasa kike neman mahaifiyar Du'a? Faɗa min wa ya turo ki? Girgiza kai Nasirin ta yi sannan ta ce, don Allah kar ki yi min gurguwar fahimta. Ni ɗin ba mai cutarwa ba ce. Tabbas na ɓoye muku abubuwa da dama, kuma na yi hakan ne ba don komai ba sai don kada ku guje ni. Zan faɗa miki gaskiya, ni ɗin 'yar ƙasar Telugu ce kuma 'ya ɗaya tilo ga sarkin masarautarsa ta Bahana. Mamma, wato mahaifiyar sarki, tana yawan faɗa min cewa ni ɗin ina da mahaifiya kuma kada in taɓa gazawa wajen neman ta. Ita ƙarfafa min gwiwa har na isa wannan garin. Lokacin da ni da Amir muka isa Najeriya ba mu san kowa ba. Babu wanda muka sani sai wani abokin mahaifina ya ce mini mu je mu kama hotel. Amma hakan ya yi muni matuƙa saboda ba na son zama a hotel tare da mutum. Sai na yanke shawarar ɗaukar wani kyakkyawan gida wanda za mu iya amfani da shi kafin wasu lokuta. Amir mutum ne mai kyau da kirki. Shi ne mutum na farko da ya fara nuna min hanyar Musulunci. Ni ma ina son Musulunci sai na yanke shawara na musulunta. Amir ne ya ƙara ƙarfafa min gwiwa wajen neman mahaifiyata. Na ɗauka ba zan samu mahaifiyata ba, amma da na gan ku duka na gane cewa burina zai zama gaskiya, sai na yanke shawarar bin ku zuwa makaranta. Ban gane cewa Du'a 'yar uwata ba ce sai da na ga sarƙar masarautar mu a wuyanta. Na yi mamaki sosai ba kaɗan ba. A lokacin ban kawo cewa ita ɗin 'yar uwata ba ce, sai lokacin da nuna mata hoton mahaifiyarmu da ta gani ta gaya min cewa wannan ita ce mahaifiyarta. Kuma na yi farin ciki sosai mara misaltuwa. Sannan na yi farin cikin samun irin wannan 'yar uwar. Amma ku gaskata ni, ban zo nan don in cutar da kowa ba. Na zo ne kawai don neman taimakon ku, kuma ina da tabbacin cewa za ku taimaka mini. Numfasawa Maryam ta ce, kar ki damu, za mu taimake ki da yardar Allah. Kuma idan kina buƙatar wani abu banda wannan, kada ki yi shakka ki sanar da ni, kuma tabbas zan taimake ki. Na san a lokacin baya ba ki samu taimako ba, amma a yanzu za mu share dukkan hawayenki. Sosai Nasirin ta yi farin ciki da jin abin da Maryam ta ce, sannan ta gane cewa Maryam mace ce mai kirki da mutunci. Nasirin ta miƙe ta kalli Maryam ta ce, na ji daɗi da samun mutum mai fahimta sosai kamar ki, kuma na yi alƙawarin zan ba ki ladan aikin da kika yi. Girgiza kai Maryam ta yi ta ce, ba na son wata kyauta. Ni dai ina son yin haka ne don Allah ba don wani matsayi ko kuɗi ba. Ni mutum ce kamar ki kuma na fahimci yadda kike ji. Don haka kar ki samu damuwa. Ta faɗaɗa murmushinta ɗauke da fuskarta. Godiya Nasirin ta yi mata sannan ta ce, yauwa na tuna da wani abu. Ina son in gaya miki wani abu, ki ce mene? Kallon ta ta ce mene? Amsa Nasirin ta bata da cewa gobe ne ranar zagayowar ranar haihuwata kuma ina so ku yi murna tare da ni. Da fatan za ku zo fati saboda zan yi babban fati na bugawa a jarida. Wow, wannan abin mamaki ne, kina nufin gobe ne ranar zagayowar haihuwar ku wanda ke nufin ke da Du'a za ku yi birthday tare kuma za ku yi kyau tare wallahi, cewar Maryam. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba domin akwai wanda yake nema na sama da ƙasa kuma na tabbata idan ya ganni zai mayar da ni fada. Ni kuma ba na son komawa domin har yanzu ban samu mahaifiyata ba. Shawarata ita ce ƙila Du'a ta yi fati nata kawai. Kin ga na tabbata zai zo wajen fatin kuma zai ce zai ɗauke Du'a ya mayar da ita fada. Nan sai na saka 'yan sanda su kama shi, cewar Nasirin. Ƙwarai kuwa maganar ki gaskiya ce. Ina tunanin abin da za mu yi shine mu ba ta mamaki. Na san da cewa bata san ranar haihuwarta ba ne amma gobe. Bata san da haka ba. Maryam ta faɗa tare da jan hannun Nasirin suka wuce kasuwa tare da yin siyayya kala-kala domin yin birthday ɗinsu. Tun da aka tashi safiyar Allah da asuba aka fara irin wata iska mai ban al'ajabi tare da guguwa. Hakan da suka gani bai sa su Nasirin canza ƙudurinsu na yi wa Du'a bazata ba, domin kuwa ma yau ya kasance ranar Asabar ne, ranar hutun kowane ɗalibi. Da sassafe suka sa Du'a ta yi wanka tare da shiryawa tsaf suka saka mata gown mai kyau.
Mai mugun kyau da ƙyalli. Da kallon mamaki kawai take bin su da shi, yayin da bakinta gaba ɗaya ya mutu saboda irin jigatar da ta yi a daren jiya. Sai da suka gama shirya ta sannan suka nufi wajen gyaran kai tare da yi wa kowannensu salon da makeup. Sosai suka yi wani irin kyau, duk wanda ya gansu sai ya rantse cewa ba su ba ne. Ba su suka gama ba sai wajen ƙarfe 7:30 na dare, domin kuwa har da gidan lalle suka biya aka zana musu ƙunshi ja da baƙi wanda ya kama ya yi kyau sosai. Isar su gida ke da wuya suka ɗau buta tare da rama sallolin da ake bin su. Bayan sun idar da sallah suka canza wani tufafi. Wannan karon gaba ɗayansu abaya suka saka, yayin da kowannensu kalar tasa daban. Bin su kawai Du'a take da kallo, cikin dakewa ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Na ga sai shige da fice muke yi. Ku taimaka ku fitar da ni daga cikin duhun domin ni kaina ya kulle." Murmushi gaba ɗayansu suka yi, inda Maryam ta ce, "Ki yi haƙuri, za ki san ko me ke. Ke dai kawai ki zuba wa sarautar Allah ido." Ta faɗa tare da jan hannunsu suka fice daga ɗakin. Ganin haka ya sa Nasirin ta yi saurin saka niƙaf baƙi wanda ya rufe ta gabaki ɗaya fuskarta. Sannan daga bisani ta bi bayan su Maryam. Can inda suka haɗa fati ɗin suka nufa. Tsayuwa suka yi gaba ɗaya tare da ƙare wajen kallo, ba tare da ɓata lokaci ba suka kutsa kai cikin wajen. Babu zato Du'a ta fara jin tafi da muryoyin mutane na faɗin, "Barka da zagayowar haihuwar Du'a. Muna miki fatan ki yi dogon rayuwa da wadata, ƙarin lafiya, ƙarin kuɗi a cikin asusun banki." Sosai Du'a ta yi farin cikin ganin wannan babban shagalin da aka yi mata. Gaba ɗaya wajen zagaye yake da su balloon, sai can sama kuma kek ne wanda sunanta da shekarunta ke rubuce a jiki. Zuwa kusa da kek ɗin ta yi tare da ɗaukar ƙaramin wuƙa, sannan ta yanka kek ɗin. A take gaba ɗaya wajen ya gauraye da tafi da shewa yayin da DJ ya saka waƙa na birthday. Daidai lokacin Umar da Ahmad ke shigowa cikin wajen, kowanne da abin da yake saƙa a ransa. Hawa kan wajen Umar ya yi, ya yanka kek tare da sanyawa a bakin Du'a ya ce, "Barka da zagayowar haihuwar masoyiyata." Ya faɗa tare da ɗauko zoben lu'u-lu'u wanda zai kai kimanin miliyoyin kuɗaɗe sannan ya miƙa mata. Karɓa ta yi tare da yi masa godiya. Mai da kallonta ta yi kan Ahmad sannan ta ce, "Ina kyautata?" Murmushi Ahmad ya yi tare da yin alama da ɗan yatsa. Babu ɓata lokaci wasu jami'ai cikin suit suka shigo da wani box wanda aka rufe da ledan birthday. Karɓa ya daga hannunsu yayin da ya musu alama da su fice daga wurin. Ba jinkirtawa suka fice daga wajen. Miƙa mata ya yi sannan ya ce, "Ga kyautar ki nan." Sa hannu Du'a ta yi ta karɓa cikin farin ciki lulluɓe da fuskarta. Su Jennifer da su Amina wanda ke ƙasan hall ɗin ganin abin da yake faruwa ya sa baƙin ciki gaba ɗaya ya turnuƙe zuciyoyinsu. A kunyace gaba ɗaya suka fice daga wajen. A hankali ta shiga buɗewa, daga ƙarshe ta yi nasarar buɗe shi baki ɗaya. Zaro idanu waje ta yi ganin sallaya da carbi sai kuma Alƙur'ani mai girma. "Wow! Wannan yana da girma sosai, ina son wannan kyautar taka sosai, na gode. Kai ɗin mutumin kirki ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi Ahmad ya yi yana mai mai da kallonsa kan Umar. Sosai ya ga ran Umar ya ɓaci ganin yadda ta fifita kyautar Ahmad sama da nashi. Jin wayarsa Ahmad ya yana ringing. Ganin haka ya sa shi fita waje da sauri. Ganin ficewar Ahmad ya sa Umar ya nufi dab da Du'a ya ce, "Mene haka Du'a? Ya za ki fifita kyautarsa sama da nawa? Na siyi abin miliyoyin kuɗaɗe domin kawai na ga farin cikin shi, shine kuma za ki kunyata ni a gaban jama'a?" A take fuskar Du'a ya sauya daga walwala zuwa ɓacin rai. Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba. Ka kawo min kyautarka sannan ka ce min masoyiyarka ba tare da na nuna maka cewa babu komai a tsakaninmu ba. Shine kuma za ka ce ban kyauta ba? Ni na taɓa ce maka ina son ka ne ko me? Saboda ka kawo min wannan banzan zoben naka shine kake tunanin za ka iya gurɓata min tunani? To ka sani, duk da cewa kyautarka ta fi tashi tsada, amma na Ahmad ya fi naka daraja a wajena." Ta faɗa tare da jan tsaki ta yi hanyar waje. Binta mutanen hall ɗin suka yi gaba ɗaya suka bi ta da kallo. "What? Wannan maganar ba gaskiya ba ce, ƙarya ne," cewar Ahmad, wanda gaba ɗaya fuskarsa ta sauya daga farin ciki zuwa ɓacin rai. "Sir, wannan maganar ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Du'a 'yar sarkin masarautar Telugu ce, wato 'yar maƙiyanka." Ya faɗa tare da katse wayar. Saurin dafa kansa Ahmad ya yi yana mai faɗin, "This cannot be possible. Kenan Du'a maƙiyata ce?
Dole na nisanci kaina daga ita, idan ba haka ba zan iya aikata mata komai idan ina ganinta. Fitowa Du'a ta yi waje tana waige-waige, can ta hango shi kusa da mota a jingine. Da gudu ta nufi inda yake tare da rungume sa. Rintsa idanuwansa ya yi yayin da yake jin tsanarta na shiga maƙocin zuciyarsa. Ture ta yi daga jikinsa sannan ya ce, "Menene kuma za ki zo ki wani rungume ni? Yanzu idan wani ya zo ya gan mu ai sai ya fara yi mana kallon banza." Murmushin takaici Du'a ta yi sannan ta ce, "Ahmad, ina son in tambaye ka wani abu." Kawar da kai gefe Ahmad ya yi sannan ya ce, "Faɗi, ina sauraron ki." Ɗan jim Du'a ta yi sannan ta ce, "Ka faɗa min Ahmad, shin kana so na?" Jin tambayar ta Ahmad ya tamkar saukar aradu. Can ya ji zuciyar shi ta fara sanyi, cikin dakewa ya ce, "Ba na son ki, me yasa ma zan so ki? Ban taɓa jin daidai da rana ɗaya son ki ya shiga zuciyata ba." "Ƙarya kake Ahmad, na san da cewa kana so na. Da a ce ba ka so na, ba za ka dakatar da Umar daga nema na ba jiya. An gaya maka ban ji duk abin da kuke tattaunawa jiya ba? To ka sani na san komai, tabbas kana so na." Du'a ta ƙarashe maganar daidai lokacin da su Umar da su Nasirin ke fitowa daga cikin hall ɗin. A fusace Ahmad ya zuba mata maruka har guda biyu. Dafe kuncinta ta yi, hawaye na bin fuskarta. Cikin huci Ahmad ya ce, "Maza maza ki ɓace min da gani kafin na ƙara miki wasu marukan." Da sauri su Maryam suka nufi inda su Du'a suke tare da jan hannun Du'a suka bar wajen. A take Du'a ta ji soyayyar da take yi wa Ahmad ya fara zama ƙiyayya. Murmushin jin daɗi Umar ya yi, sannan ya saka hankacif ya rufe fuskarsa da shi da mutanensa tare da shiga mota suka bi bayan su Du'a. Sai da suka je dab da su sannan suka buɗe murfin motar tare da wabce Du'a daga hannun su Nasirin. Suka saka ta a mota tare da jan motar suka bar harabar wajen. Ihun Du'a da su Nasirin da Ahmad ya ji ya sa shi saurin nufar wajen, yayin da su ma ɗalibai suka fito daga cikin hall ɗin inda DJ ya rufe taron. Isa wajensu Ahmad ya yi sannan ya ce, "Me ya faru? Ku sanar da ni abin da yake faruwa." Bakin na karkarwa Nasirin ta ce, "Sun sace ta, sun ɗauke mu 'yar uwata. Don Allah ka taimaka ka ceto ta daga hannunsu, domin kuwa sun ɗauke ta ne a madadina. Ni suke son sacewa suka ɗauke ta, don Allah ka cece ta," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Cikin rashin fahimtar maganar ta Ahmad ya ce, "Ban gane abin da kike nufi ba, ke ɗin wace ce?" Cire niƙab ɗin fuskar ta Nasirin ta ce, "Ni ɗin 'yar uwar Du'a ce, mu ɗin 'yan biyu ne." Ƙaran da Du'a ta saki ya sanya aka fara wani irin girgiza tare da wani irin walƙiya da guguwa mai ƙarfi, wanda ya sanya gaba ɗaya suka kasa ganin gabansu. Umar da ke tuƙa mota ne ya shaƙo wuyanta, ƙoƙarin ƙwace kanta Du'a ke yi amma hakan ya gaza. Can cikin jeji suka nufa da ita tare da yin fakin, yayin da gaba ɗayansu suka fito daga cikin mota. Fito da Du'a Umar ya yi tare da wurgar da ita, cikin rashin sa'a kanta ya bugu da ɗaya daga cikin bishiyoyin da ke cikin jejin. Irin razananniyar ƙara. Sosai hankalin mutanen ƙauyen ya yi matuƙar tashi ganin yadda gaba ɗaya ilahirin garin ya yi wani irin duhu. Yayin da dutsuna daga cikin daji suka fara gangarowa suna faɗowa kan muhallansu tamkar wani girgizar ƙasa. Yayin da suka kowace shuka tana bushewa da kanta, yayin da kuma suka ganyayyakin bishiyoyi na faɗuwa. Gaba ɗaya babu abin da suke yi sai zufa. Kallon sararin samaniya mahaifiyar Du'a ta yi, yayin da ta ga yadda rana ta haɗe ta yi wani irin baƙi wanda ko iya ganin kansu ba sa yi. Cikin tashin hankali ta ce, "Shi kenan, ranar da nake gudun zuwanta yau ta tabbata. Akwai gagarumin yaƙi a gaba. Za a yi ɓarin jini mara adadi. Ta bayyana ranar cikashewarta 20 ya cika. Yanzu yaƙi ya soma." Dariya Umar ya kwashe da shi sannan ya ce, "Ke Nasirin, wato ke 'yar basaja ko? Kin gudu daga masarauta kina tunanin ni Umar ba zan iya gano inda kike ba. Yanzu burina ya kusa cika. Muddin na mayar da ke masarauta zan saka sarki ya aura min ke sai na ga ƙarshen iskancin ki." Cikin tsananin ciwo Du'a ta ce, "Wace masarautar? Ni ban fahimci abin da kake nufi ba. Na roƙe ka ka mayar da ni makaranta, ina so zan koma ƙauyenmu." Kallon juna gaba ɗaya su ukun suka yi, a tare suka kwashe dariya tamkar waɗanda suka sha maye. Cikin dariya Umar ya ce, "Ba zan yi ɗin ba, ki yi duk abin da za ki." Rintse idanuwanta ta yi, a zuciye ta buɗe idanuwanta wanda suka ƙara rinewa suka yi ja sosai. Riƙe kanta ta yi ta saki wani irin ƙara mai matuƙar sautin gaske. Rufe kunnuwansu gaba ɗaya suka yi yayin da jini ya fara zuba daga kunnensu. A tsorace gaba ɗayansu suka bi ta da kallo.
Babu ɓata lokaci fatarta ya fara saɓulewa, yayin da alamun zama macijiya suka fara bayyana a jikinta. A tsorace gaba ɗaya suka fara ja da baya-baya ganin yadda take gurnani jikinta na caccanzawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zama jibgegiyar macijiya, rabi mutum rabi maciji. Wani razananniyar ƙara gaba ɗaya suka saki yayin da suka fara neman hanyar kuɓutar da kansu. Bin su Ru'a ta yi da kallo, hawaye na zirya akan ƙuncinta, a hasale ta nannaɗe su a jikinta tare da matse su ta ce, "Ni ce nan sarauniyar macizai mai dakatar da faruwa da kuma yin zalunci. Tunda har kuka dawo da ni, to sai na hukunta ku. Ku san wace ce wadda kuke shirin cutarwa. Ita ɗin macijiya ce mai kawuna biyar. Na dawo, ku yi maraba da dawowata," ta faɗa a tsawace. A take macizan da ke cikin jeji da aljanu suka fara nufa inda take. A take ta tada wani irin guguwa mai mugun ƙarfi tare da sa su a ciki. Ihu su Umar suke da iyakacin ƙarfinsu, amma kafin ka ce mai guguwar ta tafi da su. Ganin haka ya sa ta ƙara sakin wani irin ƙara mai sauti yayin da ta fara kumfan wuta tana ƙona bishiyoyin cikin jejin. A tare gaba ɗaya macizai suka shiga fara duƙa mata. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai nan gaba za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.